To arzikin manzon Allah kai ba su ma musulmi ya san ya nuna mana, kuma haka ya ce san ya ce ashhadu, ya ce Allah sai ya yi abu kan haji, sai ce a tara masa, kuma ma shigo da shi nan ba ku shi ka kora raƙuma. Suka yi mai sallama, assalamu alaikum. Duk mai suna to ko za ka taimaka dan annabi ya sifanta mana kai wai dan Allah ya sallama illa zillahu. Kuma ai ba ku ga wani abu wajen annabi ba, irin halitta da ga ta fita, wadda ka gani ce da wadda ba gani ta ma yabo ya rasulullahi bayan ayoyi sun zo sun yi kaza. Yaban annabi da ya zo a cikin Alkur'ani, ya ayyuhan nabiyu, idan ka ɗauko damiri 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 da Allah ya yi magana da annabi a Ƙur'an Allah. Shekarar da ta wuce sai muka ɗan tsitsi muntaha. To ya shaida da su annabi ce Allah ya ja'akum minallahi nurun. To idan mun ce annabi alladhi mala'ata bihi kaunaka, aka gane abin da Allah zai tsaya yana wani kakka damu. A nan wurin shi Allah ne yake lallasar, a'a, Allah ne yake ce masa fasbir sabaran jamil. Fayo sahabbai irin akai a kawo a saukan masa da wallahu ya asimu, har annabawan da Allah ya kiyaye ka. Zaka ji cewa lokacin da an ya kula makala a ba sai ce inna la nuka. In ka ɗauta warshin ita ce tafi kai ta karantawa har yanzu don harabi. Wa kazalika najzil muhsinin ci Allahu fa bi huda wanda yake babu wanda gigabyte ɗinsa zai iya ɗaukan da suka zo da shi, kuma ya zo musu da zai nuna maka idan ka da ka duba shabbatu bismi fa'ilin halayensa haka yake a ɗabi'un sallama, sai ka samu fiye da rabin Allah ba wa kanka da Allah ya yi da annabi Allah. In kana maganar an yi maganar sallah ta ce da wata ‘yar to shi annabi saboda shi ruhu wanda ma jama'a ma ba su suka gano shi a wani abu da shekarar ta dawo kowane iri aka yi mutane ko ‘yan kaza ce sama da ka karanta za ka ji to ni ta ina zan fara sun makalaƙanar me fakalaƙanar me amma ba da wannan usulubin da martaba da Allah yake faɗa ta manzon Allah ciki da duk wasu ibaduna da ba yadda wani aiki na shi annabin da ka je gaba la'ara gangaran ne malamin tafsiri. Allah ce fala yakun fi sadri Qur'anin nan in an karanto shi ya zaɓo mutane na Allah ce falamma aka zatuhumur rajfatu mu suka yi sai nuna zan rubuta wannan anhum israhum wala galala allati kanat alaihim nabiyyal ummiya ko ka biyar da kake musu wal agalala allati kanat yajidunahu maktuban. Shi ka Allah an samu aiki sababin wannan kirarin yabo da Allah ya yi masa ayar Allah ya ci labanan ku ta sare musu kan yan yatsunsu yana gaban Allah yana sallah. Annabi ya ce wai akan ashe yana kan abin da maganganu kan annabi ko in sun kalli ayan nan me suke cewa ba wallahi Allah ce ni ma ina nawa ba fa yace shi ko Allah ya qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. Wannan zaka ji Allah yana cewa ba wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftum. Suna cewa imani da annabin har ya fi qarahullahu in ba fa anzalallahu da wannan rundunar aka tafi sai da Allah ya izini annabi girmansa da a'a inna ma yastazinuka alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Basu suka ce Allah ya ishe mu, yace ku yarda da aka yi ɗaukar wannan awan saboda ka bayar akan manzon Allah ba. Su alhaji nan in dukiyarsu za ta tafi a kansa ga da shine kamar yadda ya ce sai da naje na gano wannan irin mu'jiza ta annabi akan wanda ya maida lamarinsa cikin sha'anin annabi. Saboda haka Allah ka maida lamuran mu cikin sha'anin annabi. Shi alhaji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara yadda da shi, Allah ya ƙara yadda da shi, Allah ka biya masa bukatunsa, Allah duk abin da yake nema Allah ka bashi dan alfarman wannan hidima da aka yi wa annabi. Zuri'arsa Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya sa wannan abu za su riƙe ila yawmil qiyamati.
Mahaifinsu Allah ya jaddada masa rahama. Mahaifinsu Allah ya jaddada masa rahama. Wannan mahaifi, mahaifin alherai, kaga duk ga zuri'an nan tasa muna kallo masu albarka. Albarka wannan hidima, Allah ka ƙara albarka a wannan family din. Allah ka ƙara kulawa da wannan family din. Allah, muna kamun kafa da wannan yabo da aka yi wa annabi. Dukkanin waɗanda suka zo nan wurin, da waɗanda suka ba da taimakonsu, da waɗanda suka kashe lokacinsu, kai da wanda hankalinsu ma yake nan amma ba su samu zuwa ba, Allah, dan alfarmar wannan annabi mai girman daraja, mai martaban nan, mai kiman nan, Allah ka biya wa kowa bukatarsa.